Kamar yadda Athene suka yi alkawarin cewa za su dawo da KYC a wannan makon, kuma an yi hakan. To sai dai shin yaya ake yin KYC ɗin? Da farko za mu garzaya wajen KYC ɗin a cikin Athene Network app namu. A nan za mu scroll zuwa ƙasa kaɗan. Ku taɓa nan, sannan ku danna continue. A mataki na farko ana so ko dai mutum ya ɗauko hotonsa daga cikin gallery ya yi uploading, ko mutum ya ɗauka kai tsaye daga kamerarsa. Sai dai daga cikin sharaɗin da ake so hoton ya kasance shine ya zama ya fita tartar hoton, ya zama kuma fuskar mutum shi ɗaya ne kaɗai a cikin hoton, kar ya zama na akwai wani a cikin hoton. Sannan ya zama na hoton yana zubin portrait ne, ma'ana ya cike fuskar wayar. Bayan kun sanya hoton, za ku danna upload. Sai dai wani lokacin yana ƙin wucewa, ku ga pop-up cewa Athene AI KYC is currently overloaded. Ma'ana na'urar da ke tafiyar da KYC ɗin an yi mata nauyi, don haka ku yi haƙuri ku sake gwadawa nan da wani lokacin. Bayan mutum ya danna update, zai kawo shi nan mataki na biyu, shi kuma za ku yi face verification ne. Da farko ba a so lokacin yin bidiyon ya zama akwai hasken rana ta dalle fuskar mutum. A baya ma wasu suna ganin KYC ɗin da daddare ya fi tafiya. To dai gaskiya ban sani ba. Sannan ana so ku ƙure hasken wayar ku a lokacin. Idan kun sanya eye care ma za ku iya cire shi. Sannan tabbatar a lokacin fuskar ku tana fuskantar wayar ne kai tsaye, kar a samu wani abu ya tare fuskar ko ya sanya kamera ta yi wani hatsi-hatsi da sauransu. Idan ma mutum yana da issue da kamarar wayarsa, wataƙila kamarar gaba ba ta ɗauka hoto sosai, to zai iya ɗora account nashi a wata wayar sai ya yi KYC ɗin. Bayan mutum ya shirya, sai ku taɓa start verification. Ku yi allow ɗin Athene app ta yi accessing na kamarar wayar ku. Sai ku shirya, zai fara connecting. Da zarar kun ga bayyana wannan oval shape ɗin ya bayyana kamar haka, ana so cikin sauri ku matso da fuskar ku ya zama na ta cike iya zagayen wannan oval shape ɗin kamar haka. Sai dai idan kuka ga wannan pop-up ɗin rubutun, suna shaida muku ne har yanzu fa fuskar ku bata kammala cike zagayen oval ɗin ba. Wanda kar ku manta a cikin saƙon 7 ake son ku aiwatar da hakan. Sannan da zarar kun ga wannan launukan sun fara wulƙawa, sai ku tsayar da fuskar ku kyam, kar ku sauya daga inda take har sai sanda aka ce verification completed. Alhamdulillah, kun kammala KYC. Sai dai waɗanda suka yi amma ya ƙi yi, sun yi sun yi abin ya ƙi yi, su yi haƙuri su ci gaba da yin sa akai-akai har a samu Allah sa a dace. Wanda kuma sun san wayar su ce ba ta da kamera, to sai su ari wata wayar su ɗora account nasu su gabatar da KYC ɗin a ciki. Akwai lokutan da aka fi samun sauƙin cunkoson mutane, don haka sai mutum ya tama wannan lokacin.